أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله كله، وبيده الأمر كله، وإليه يرجع الأمر كله، وهو فوق كل شيء. والحمد لله الذي لا يطيب الليل إلا بمناجاته، ولا يطيب النهار إلا بطاعته، ولا تطيب الدنيا إلا بذكره، ولا تطيب الآخرة إلا بعفوه، ولا تطيب الجنة إلا برؤيته. والحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون، وجعل من بعده علماء عاملين وأئمة مجتهدين ودعاة إلى الهدى داعين وعن الباطل منفرين. فهؤلاء جميعا هم حملة هذا الدين وورثة النبيين. يا سيد الرسل طب نفسا بطائفة باعوا إلى الله أرواحا وأبدانا، قادوا السفينة فما ضلوا ولا وقفوا، وكيف لا وقد اختاروك رهبانا، أعطوا ضريبتهم للدين من دمهم. الله يعرفهم أنصار سنته، والناس تعرفهم للخير أعوانا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، فبصر به من العمى، وهدى به من الضلالة، وأرشد به من الغي. فاللهم اجعلنا به من المقتدين، وبسنته من المستنين، وبدينه من المستمسكين، وعلى طريقه من السائرين. اللهم كما آمنا به ولم نره فلا تحرمنا رؤيته في الجنة. اللهم كما اتبعنا سنته فاسقنا من حوضه شربة هنيئة لا نظمأ بعدها أبدا. اللهم اجعل عملنا لك هذا خالصا ولا تجعل لأحد فيه شيئا، وانفعنا به يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala cikin hikimarsa da ƙaddarawarsa ya sake haɗa fuskokinmu a cikin wannan masallaci na Juma'a, babban masallaci Jami'u Zunnurain Usman bin Affan radiyallahu an, wanda yake a nan shiyar Gidan Igwai, unguwar Gidan Igwai, Sabon Fegi, Tudun Faila, a nan jihar Sokoto, inda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan wata mai alfarma, watan jinƙai, watan Ramadan, wanda a cikin wannan wata, cikin iyawar Allah da kuma ƙaddarawarsa, jiya bayan an sha ruwa mun samu ta'aziyya na rasuwar mahaifinmu Sheikh Ismail Attahir Bandaɗo Ilo, Wanda yaya ne ga mahaifina, kusan shine babban wansu. Akwai mutum uku, shine na huɗu, mahaifin nawa ne na huɗu cikin ƙannansa da yake bi masa, waton gabi masa shine na huɗu. Wannan dattijo yana da shekara 104. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta masa. A yau aka yi sallar jana'izarsa da safe, wannan safiya ta Talata. A yau kuma muna 21 ga watan Ramadan, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 10 ga March, haihuwar Annabi Isa ɗan Maryama alaihi salatu wassalam in saha shekara ta 2026, inda insha Allah ta'ala idan ba manta ba muna karatu a cikin Suratul Nisa a cikin wannan littafi na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda Ashek Abubakar Mahmud Gumi rahimahullah ya rubuta. Ya rubuta wannan tafsiri a cikin ɗakin Kaba a Mamlakatul Arabiyyatar Saudiya, a ƙasa mai tsarki, da shi da kuma tafsiri na tarjama zuwa harshen Hausa. Muna roƙon Allah ta'ala ya saka masa da mafifici alkhairi, Allah ya ji kansa shi ma, Allah masa rahma, Allah ya kyautata namu ƙarshe. A jiya mun kwana a aya ta 26. Haka ne, za mu tashi aya ta 27 da yake Alaramma ya ɗaya jinkirin zuwa, ko duba da ta'aziyyar da muka samu ya tunanin ko ba za mu gabatar da tafsiri ba, Allah ta'ala alam. Muna tare da shi dai a cikin wannan masallaci a wuraren ƙarfe 3. To duba da Allah maɗaukin sarki ya mana bayani irin matan da suke haramun mu aura, an haramta mana auren iyayenmu mata da wasu dangin mata da suka yi kama da su ne, gwaggwanni da babanni, da kuma mata waɗanda suke matan ɗiyanmu maza da ɗiyan ɗiyansu, da kuma matan da wato muka sha nono tare da su, wa ukhwatukum min rada'a da sauransu, wanda insha Allah ta'ala bayan da za mu tashi za a ji daga bakin Alaramma a yanzu. Muna wa Alaramma maraba da zuwa. Dama na yi tunanin Alaramma ce ya tsammanin yau ba tafsir. Aikin Allah ba za mu dakatar ba, shi zai kai lada ga su mamata iyayen namu. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta musu.
Speaker nan tana da
Daga cikin to ka tsara ta kayan ka fara. An motsin nan da na rage na ƙarshe gaba ɗaya sai ka ƙara shi. Na'am. طيب.
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات، والله أعلم بإيمانكم، بعضكم من بعض، فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان، فإذا أحصن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب، ذلك لمن خشي العنة منكم، وأن تصبروا خير لكم، والله عليم حكيم.
Tayyib, barakallah ala ramma. Allah ta'ala yake cewa wa man lam yastati minkum tawla, duk wanda ya kasance baya da iko daga cikin ku na wadata, an yanki halmusinati, ya auri ‘ya'ya mata waɗanda ba bayi ba, intattun mata, almuminatu, waɗanda suke muminai, to fa mimma malakat aymanukum, to abin da damar ku ta mallaka shine ku yangu, sai a auri ku yanga, baiwa kenan, min fatayatikum mu'minat, daga cikin kuyangunku muminai masu imani. Wallahu a'lam bi imanikum, Allah yana sane da imaninku, ma'ana na abin da a ƙarfinku, abin da kuke iyawa. Ba'dukum min ba'd, shashen ku suna tallafa sashe, ai antum wa hunna sawa, ku da su duka daidai kuke bayin nan in dai musulmai ne, fiddini, a cikin addini. Fala tastankafu min nikahihinna, kada ku kyamaci aurensu don suna bayi, in dai masu imani ne ku aure su. Shine Allah ya ce fankihuhunna, amma ku aure su bi izini ahlihinna, da izinin waliyansu. Idan mace tana baiwa, to ka aure ta da izinin ubangidanta. Wa atuhunna, kuma ku ba su ujurahunna, sadakinsu, bil ma'ruf, da kyautatawa, ba tare da ragewa ba ko kuntatawa. Musinatin, mata masu kamun kai, ai gairin musafihatin, ban da mata mazinata. Ma'ana idan za ku yi aure, Allah ya ce ku auri mata masu kamun kai, ba mazinata ba. Kaga nan Allah ya nuni kaman karatun da muka yi a jiya cewa waton idan mutum zai aure ya nemi mace ta gari. Kun gane ko? Ga wannan wanda ya auri wannan mata kuma aka same ta da ciki, kuma ya zo yi mata prank, abun nan da suke ce ma prank, ya ba da numban wayanta aka kira, kuma mai prank ɗin kuma ya taya ta zuwa wani otal. Ta ce a'a, ba za ta je otal ba don za a iya haɗuwa da wanda ya santa, ita kuma mata aure ce, sai dai yana da guest house su je. Allah ya kare mu. Shine na Allah ta'ala ya ce ku auri mata musinatin, tsarkakan mata masu kamun kai, gaira musafihat, banda mata ai zaniyat jaharan, masu bayyanar da zinarsu a hili, mazinata, wala muttakhidati akhdan, kuma wato banda waɗanda waton suka kasance ana riƙonsu da waton izgilanci suna zina, A asirce. Ba a son masu zina a bayyane da masu yi a asirce, a ɓoye. Fa idza husinna, idan kuka aure su, fa in ataina bi fahishatin, idan suka zo da zina bayan ka auri mace, da tana da kamun kai, ba mazinaciyar bace, amma bayan ka aure ta sai kuma aka samu kaddara na tsotsayi ta yi zina, aka same ta da zina, fa alaihinna nisfu alal muhsinat. To a matsayin su na bayi, to za a yi musu hukuncin rabin doka na abin da za a yi wa ɗiya wadda a cikakka. Idan za a yi wa mace bulala 100 wadda a intatta yautatta wadda ba baiwa ba, to in waton baiwa ta yi zina za a yi mata bulala 50. Kun gane ko? Shine ay alhara'il abka, za a ba su rabin hukuncin da aka baiwa ‘ya'ya waɗanda waton ‘yan mata intattu, iza zanina, idan suka yi zina. Azla nisful hukmu sayyibat, sai musu rabin hukunci na waton ya mace, waton idan sun zamo sun taɓa yin aure. Wa huwa al-qatl bir rajmi, ana jefe su da a kashe su da jifa. Min al'azab, wannan ita ce azaba aljild ta bulala. Fayajlanna 50 jildatan, su kuma bayi sa musu bulala 50 maimakon a jefe su. Wa yuqasu alaihinna al-abid wa lam yaj'al al-ihsan shartan, ana musu hukunci na bayi, ba a sanya musu ga sharaɗi na haddi na ajehe su ba. Innahu la rajma alaihinna aslan, su ku yangu mata idan sun yi zina suna mata aure ba a jefe su, sai musu bulala watan 100. Maimakon idan ta yi zina tana budurwa, zinar da ta yi ya wadda ab budurwa in ta yi zina ane mata bulala 100, ita kuma idan ta yi zina tana budurwa za a mata bulala 50. Idan ta yi zina tana mata aure a matsayinta na baiwa wadda a ɗiya intatta, ana jefe ta. Ita kuma wadda a baiwa sai mata bulala 100 maimakon a jefe ta a matsayinta na baiwa. Ma'ana rabin hukunci suke ɗauka. Shi ne mala yake ƙoƙarin yi mana bayani a nan. Zalika, ai wannan nika da an ka ambata na auren baiwa musulma yahi liman khashiya la'anata, ga wanda yake jin tsoron ya je ya zina. Ma'ana idan ya kasance mutum bai da halin auren ɗiya mace intatta wadda ba baiwa ba saboda rashin kuɗi, to zai auren baiwa ya ya je ya zina. Mafu sai auri baiwa wadda an musulma maimakon ya je ya yi zina. Shine Allah ce zalika liman khashiya la'anata minkum, wannan ya kasance ga wanda yake jin tsoron ya je ya rinka yin zina daga cikin ku. Mafhum? Ay bi khilafi man la yakhafu min al-ahra, da saɓani wanda baya tsoron haka daga cikin ɗiya. Wala yahillu lahu nikahiha, kenan wanda ba yana iya kama kanshi ba zai iya zina ba, to bai halatta gare shi aure baiwa musulma din. Allah ta'ala ya ce waton wa an tasbiru, ku yi hankuri, an nikahil mamlukat, da auren ɗiya mata bayi, khairun lakum, shi yafi alkhairi gare ku. Ina wanda a intacce idan zai auri baiwa Nan gaba in an tashi ‘ya'yansa za a ce abin da uwarku baiwa ce. Kun gane? Idan har zai iya kama kanshi daga auren baiwa ɗin, khairun lakum, shine mafi alkhairi gare ku, in ji Allah. Shine wa an tasbiru, ku yi haƙuri, khairun lakum, da Allah yusira alwaladu raqiqan, saboda kada ɗa ya zama abin suka, abin zagi, ana mamaku baiwa ce. Wallahu ghafurur rahim, Allah mai yawan gafara ne mai jin ƙai. Bitawassi'a ne ya kawo muku yalwa fi zalika, a cikin haka. Summa shara'a fi taqibat, sannan Allah ta'ala ya shar'anta muku a cikin hukunce-hukunce, ala hadhihi al-ahkam, na wa'annan hukunce-hukunce, allati zakaraha, wa'anda Allah ta'ala ya ambata muku. Fa qala, sai Allah ta'ala ya ce yuridu Allahu bikum
يريد الله بكم
yuridu Allah
يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم.
Na'am.
والله غفور رحيم.
Allah ta'ala ya ce yuridu Allahu li bayyana lakum, Allah ya yi haka ne don ya bayyana gare ku shari'o'in addinin ku, wa masalih amrukum, da abin da zai inganta rayuwarku, wa yahdiyakum, kuma Allah ya shiryar da ku, sunan allazina min qablikum, hanyar mutanen da suka gabace ku daga cikin annabawa, fi tahlilin wa tahrim, wajen bayyana muku abubuwan da suke halak da abubuwan da suke haram. Fatattabi'uhum, kuma ku yi koyi da su, ku bi su. Wa yatuba alaikum, Allah ya karɓi tuba gare ku, ay yarji'u bikum, ya dawo da ku, an ma'asiyatihi, daga saba masa, allati kuntum alaiha, ila da'ati, halin da kuka kasance a kai, ku dawo zuwa ga masa da'a. Wallahu alimun, Allah masani ne game da halin da kuke ciki, hakimun, Allah mai hikima ne cikin irin tattali da tsari da yake ma tsarin rayuwa ta musulmi. Allah ta'ala sake cewa wallahu yuridu.
والله يريد أن يتوب عليكم.
Na'am.
ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما.
Wallahu yuridu an yatuba alaikum, Allah yana nufin tuba ne gare ku. Ai yujiba an tatubu, ya zama wajibi gare ku, ya ku musulmi, ku tuba ga Allah. Li yatuba alaikum, da ya karɓi tubanku. Wa karrarahu, Allah ya maimaita wannan, bi hazihi siga, ta wannan fuska, li bayyana alai lil baini alai, don gini magana akai. Wa yuridu Allahu an wa yuridu alladhina yattabi'una shahawat, Allah ta'ala ya ce domin waɗanda suke nufin bin sha'awa su ne Yahudawa da Nasara da Majus, pagans, waɗanda ba su da addini, allazina yankihuna al-akhwat, wanda su suna auren ƴan uwansu mata. Kun gane ko? A nan shekaran jiya na baku kissar wani hamshakin mai kuɗi da wani ɓangaren sa ya ɗan shahi rayuwar boko, amma inda aka yi sa'a yana da ilimin addini. Ya iza 'ya'yansa Amerika, yana da ɗa saurayi da budurwa da suka je Amerika karatu. Bayan 'yan watanni kawai sai ana video call, suka kira babansu cewa, "Baba, mun fahimci juna ni da ƙaunata, an muna engagement." Ya ɗaga hannunta ya ce, "See our rings, engagement ring." Ya ce, "Kaga zobenmu na soyayya, za mu yi aure ni da sista tawa, mun fahimci juna." Uban ya kalle su ta video call ce, "That's very good, I'm very appreciate." Ya ji daɗi. Saboda haka ya ce su ga ticket, zai tura musu ticket na jirgi su dawo gida a yi musu bikin engagement, at family engagement.
Sai su koma. Da suka zo ya ce, don ubanku ba kwa koma. To kaga nan gashi a Shak Abakar Mahmud Gumi da nassi na aya cewa ɗabi'a ce ta Yahudawa. Ba Yahude, ga tsarin Yahudawa za ka yi auren ƙaunarka uwa ɗaya uba ɗaya, za ku yi lalata, za ku yi rayuwa, ba komai ba ne. So shi ne nan Allah bayan ya gama tsara mana wa'annan dokoki cewa ba za mu auri iyayenmu mata ba, ba za mu auri 'ya'yan cikinmu ba, ba za mu auri matan ɗiyan matanmu ba, ɗiyan ‘ya'yanmu mata, ba za mu auri ɗiyan ‘ya'yanmu maza ba da jikokinsu har abin da ya ƙasa, ba za mu auri gwaggwanninmu ba, ba za mu auri kakanninmu ba gehen uwa da gehen uba, ba za mu auri iyayen matanmu da muke tare da su ba, da yannan iyayensu da ƙannan iyayensu mata sun haramta gare mu, ba za mu auri ɗiyan ɗiyansu ba, jikokinsu kenan. Allah ya gama shar'anta mana wannan, kuma sai ya gaya mana cewa idan ba za ka iya auren ɗiya mace ba wadda a intatta mai inci, wadda ba baiwa ba, kana jin tsoron ka jefa kanka cikin zina, to an yadda ma ka auri baiwa amma musulma. Amma ƙarshe Allah ya ce idan ba za kana iya kare kanka, ba za ka yi zinan ba, kada ka auri baiwar, ko da musulma ce, shi ya fi alkhairi. Shi ko me yasa? Kada a soki ‘ya'yanka a ce mamakku baiwa ce. Sai ƙarshe Allah ta'ala ya ce kuma Allah yana nufin ya tsarkake ku, ku al'umman musulmi, don ku bi tafarkin annabawa da suka gabace ku. Irin wannan dokoki a kansu suke. Sai Allah ta'ala ya ce kuma yana nufin kada ku bi, shine ayan da Allah ya ja, wallahu yuridu an yatuba alaikum. Allah yana son ya karɓi tubanku idan kun yi haka a baya kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, an yafe muku, an karɓi tubanku, ku tuba zuwa ga Allah. Wa yuridu alladhina yattabi'una shahawat, wa'anda ke bin sha'awa su ne Yahudawa da Nasara, suna nufi gare ku da Jews da pagans, waɗanda ba su da addini, allazina yankihuna al-akhwat, su suna auren ƴan uwansu mata. Kaji yadda abin yake. Nasara, sada haka Kirista yana iya auren ƴar uwarsa mace, ma'ana yana auren ɗiyar ƙaunarsa, kun gane ko? Ko ƙanwarsa ko yarsa. Allah ne faɗa, Yahudu da Nasara suna yi, mu mun yadda suna yi. Kun gane ko? Ay allazina yankihuna al-akhwat, su ne waɗanda suke auren ƴan uwansu mata, min al-abi, gehen uba. Idan wannan ubansu ɗaya ba uwa ɗaya ba, yana iya aurenta. Wa bintul akh, da ɗiyar ɗan uwa suna aura, suna auren ɗiyar ƙane ko ɗiyar wa. Falamma harramahunna Allah qalu lil mu'minina, lokacin da sun kaji cewa Allah ya haramta su ga muminai su aura, sai Yahudawa da Nasara suka lallabo cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce da su, qalu lil mu'minina innakum tahulluna al bintul khala. A kai kuna halatta ma kanku auren tabbashiya. Ba tsakaninka da tabbashiya ka akwai aure ba? Kaji inda suka bullo, tabbashi da tabbashiya ba akwai aure ba? Kuna halatta ma kanku auren tabbasaye, wa bintul amati, da diyar watan gwaggo, ma annal khalata wal amati alaikum haram, Tare da cewa gwaggwanka ai haramun ta gare ka, baka auren gwaggwanka. Kaji yadda suka bullo musu don su kawo musulmi rikici. Fankihu bintul akhi, ku auri diyar ɗan uwa. Yayi in kanan kana da diya ya haihi diya ka aura. Kaji yadda suka bullo, ku auri diyar kananka ko diyar wanka, wa bintul ukhti ko diyar ƙauna. Fa yuriduna bidhalika, suna nihi da wannan inji Allah, an tamilu mailan azima, ku ɓace gaba ɗaya tare da ku da su. Ai ta'dilu anil haqq, ku kauce akan gaskiya, birtikabi ma harrama alaikum, ku je ga aikata abin da an ka haramta gare ku, fatakunu mislahum, ku zama ku da su kun zama daidai. Imma fil yahud, ko dai ku zama Yahudawa, wan nasara, ko ku zama nasara, wal majus, ko ku zama majusawa, pagan. Fa zahir li'annahum ya'taqiduna annahum ala haqq, ga zahiri su Yahudawa da nasara suna ikirarin su bisa gaskiya suke. Wa inna ma fi zina, amma haƙiƙa abin da suke suna zina ne. Fa in man ibtala bi muhannatin yajibu an yushariku, suna son duk wanda an ka jarabta yayi tarayya da su fiha a ciki, gaira liyaftarika law alai, ya fi su rinka ƙirƙiran zargi gare shi ko ala gairihi ko waninsa. Saboda haka Yahudawa da nasara wannan ba su ɗauke shi wani abu ba. Sai Allah ta'ala ya ce yuridu an yi khaffifa ankum.
يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا.
Kai, Allah ta'ala ya ce yuridu Allah, Allah yana nufi ne an yi khaffifa ankum, ya sauƙaƙe muku shari'arsa, sai bayyana muku waɗanga dokoki don ku san su, don shari'a Allah ta yi sauƙi gare ku. Kun gane ko? Duk abin da a haramun sai a gaya muku, duk abin da a halas kuma wanda ba a yi magana ba sai ku yi ta yi halas ne. Kun gane ku? Halas ya yi yawa, tsara haka ɗaiɗaikun haramun sai a yi ta bayyana muku abu kaza haramun ne. Wa khuliqal insanu da ifa, Allah ya ce mun halicci ɗan adam mai rauni ne, la yasbiru, bai iya haƙuri anin nisa'i game da mata. Ɗan adam mai rauni na ba iya haƙuri game da mace, wa shahawati, bai iya haƙuri ga iya riƙe sha'awa tai. Summa shara fi bayan ba'd al muharramat, yanzu Allah ta'ala ya ci gaba da mana bayanin wa'yansu abubuwa da aka haramta, al muta'alliqatu bil amwal, wa'yanda suka ƙunshi dukiya, wal anfus, da rayuwa. Asar bayanin muharrimat, sai Allah ya tafi zuwa ga mana bayanin abubuwan da an ka haramta, almuta'allaqatu bil ibda' hifzul huquq, abin da ya tafi zuwa ga abin da zai hana mana lalaci, zuwa ga abin da zai kiyaye haƙoƙi addu'a fa'u na masu rauni. Dama mun yi bayani farkon wannan sura, ita wannan sura, Suratul Nisa, tana bayani ne game da haƙƙin marayu da haƙƙin masu rauni da haƙƙin mata, su ma suna cikin masu rauni. Sura ce wadda ke bayani tsantsar human right, kamar da ni bayani tun farko. Faƙala ta'ala, Allah madaukin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu amwalakum.
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما.
Tayyib, barakallah. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, Ya ku waɗanda kuka yi imani, la ta'kulu amwalakum, kada ku riƙa cin dukiyoyinku, ai bainakum, tsakankaninku, bil batil, da ɓanna. A ranar kuɗi ne sai ka ƙi bayarwa ka canye, ko kuwa mutum 419 ka sace mai kuɗi, ko ka kai mai Yahoo www ka shige ka tsame mai dollars, haramu. Ko ka yi wani abu na siddabar ko dabo don ka ci mai kuɗi, bainakum bil batil, ai ta hanyar ɓanna alhara, yan haka haramun ne fi shar, a cikin shari'a, kan riba, kamar cin riba, wal ghasbi, da ƙwace. Nan ai yan yanka aljihu sun shige cikin nan, ai yan fashi da makami sun shige cikin nan, aya ƙara 00 da biro sun shige cikin nan. A baka kujera ka ƙara W0000, shine www, kai ta zero za ka ƙara, ka yaudari kuɗin al'umma ka canye. Kasan Najeriya malam, uwa ce babu irin ta a duniya. Wallahi malam, Najeriya ne za ka ji cewa iska ya ɗauke tarakto, sai a Najeriya. Akwai wanda ya ce ma maciji ya haɗe, maciji ne ya zo ya haɗa kuɗaɗen, kuma macijin ya yi gaba. Kasan shi ne babban macijin ladagu ke.
Wanda ya ce iska wuce da
Iska wuce da tarakta ba, da kuma mota ga wadda ke, me suke ce mata, mai tonon ƙasa ɗin nan, wadda ke gina ƙasa ɗan wai sai Najeriya. To kada ku riƙe ce irin wa'annan kuɗi bil batil, da ɓarna, in ji Allah, illa an takuna tijarata, sai dai idan ya kasance ta hanyar kasuwanci, ta ƙara tijara, ana cikin kasuwanci sai na dukiya, sadarat, wannan ya gudana, sai aka samu lalacewar dukiya, ko a ce an haɗu da custom sun ƙwace kaya, ko wani abu da ya kama da haka nan, ko wata hasara ta biyo. Kun gane ku? Ya baba, a yana magana kan ƙaddarori ne. Baba ya ce a taɓa ko custom ai ba halas na ba suke ci. Eh, to saboda haka custom su ji tsoron Allah. Kada a ƙwace mutum kaya bisa ga zalunci, dan ɗaya ana son a ci kayan. Na fata an fahimta. Akwai kaya waɗanda doka ne ga ƙasa, haramun ne a shigo da su. Idan kayan maye ne, kayan da za su cutar da al'umma, aikin kwastam kenan su hana a shigo da wannan kaya. Amma kawai ta yi zahi, kai kwastam ka shiga kana sabo, kana son kai kuɗi, ko kana son rank ɗinka ya ka samu higher rank. Domin ana haka nan da a kai mu oga wani ɗan abu mai kwami, tsora ka bar kai season kaya, kai ma kai suna. Dan dai wannan suna ne za a ƙwace kayan bisa ga zalunci. To baba ya ce a gaya muku, ku ji tsoron Allah, a gyara. Ba duka ba ne, akwai abubuwan da kwastam za su karɓa, doka ne na ƙasa a karɓa ɗin, a hana shiga da shi. Akwai kayan da kuma a'a, son rai ne. To wanda ya san zai yi son rai bisa ga haramun, ya ji tsoron Allah, ya tsaya ga abin da doka ta tsaida shi. Shine illa an takuna tijaratin tudirunaha bainakum an taradin, wato wanda kuke yin ta a tsakankaninku bisa ga yadda wa ɗibin nafs, cikin jin daɗin rai, falakum an takuluha. An iza ka zo a Lagos sayan kaya Dan ka tsaya ko Mararraba Kwantagora, ko ni na manta sunayen abubuwan da tun muna tafiya tare su Fengo da Lolo, a tashi mota Peugeot 18 25 a hanya. Da duniya na zo na banza malam, ba a san wani abu sai in gungume, wani santin gungume masu aza icce su koma gehe da adduna da sanduna. Sai kun zo ba ku sani ba, kun zo da gudu a gangara inda baka tsammani, ko a hai ko a wani kwana, kuna bugar wannan dutsen kuka faɗi, sai zo su ɓalle su yi ta dukan ku, su rinka cire muku kwagiri da gyafto da jikunan kuɗaɗen ku su ɗauka, su bar ku nan jina-jina, sai a ɗauke ku a asibiti da ku. To tun wancan lokacin, yanzu kuma an samu bakin wuta ake riƙawa. Allah ya kare mu, Allah ya zauna da Najeriya lahiya da sauran ƙasashen musulmi. To idan wannan dan kana kan hanya, dan ka ci kaza cikin kuɗin mai gida, ka ɗan sha wani Five Alive, wannan babu laifi don ka rayu ka samu kuzari. Yanzu kuma akwai wani abu da ake sha ko wani something fireless. Yanzu an wuce Five Alive, fireless ko kada jin fire ciki, ka san sai a hankali, sai a bi a hankali. To idan kun ci irin wannan ta hanyar kasuwanci, babu laifi. Kalhibatu, kamar kyauta, dan ka dan ɗiba cikin kuɗin alhaji, kaga wani wanda ya san kai ce, kai wani, alhamdulillah, ka samu mai gida mai kyau, sai ka ɗai mai kyauta, ila ɗan uwanka ne. Wasu sadaqatin, ko kai sadaka, babu laihi. Wal wasiyat, da yin wasiya, da an tasarrufa fil amwali biha, dan ka juya wannan dukiya, ya maka wasiya ka juya ta yadda ya dace, babu laifi. La'anna al asbab rizq, domin kowane arziki akwai dalili. Wani yana zaune, talauci ya mar yawa, sai a kira kamalan a ce ka zo Abuja, sai a ce an baka dala miliyan 50, abinda ake so ka saida su. Sai a gama cikin kowace dala kana da naira 10, kana da naira, sai an canza sai ka ga miliyoyin kuɗi. Sai kai ko ka je ka ƙara, sai ka kira na ya ce baka maganta ba, allocation kawai aka baka takarda kai sa ne. Sai kai ko ka ce da 20, ka ƙara naira goma goma, naira nan goma goma, sai ka kai kuɗi dare ɗaya. Malam Bahaushe yake ce Allah kan yi bature. To shine nan malam ya ce la'anna asbabar rizq, domin akwai dalili na arziki. Ko a ce an baka fetur akan kaza, kai ko ka sayar kaza. Kun gane ko? To irin wannan. Summa inna akalal amwali bil batil, malam ya ce domin hakikacin dukiya ta hanyar ɓanna shamilun, ya ƙunshi dukkanin hatta akala amwali nafsi, ko da cin dukiyar kanka da kanka da ɓanna an hana. Dukiyar ka ce ka rinka ɗibar ta kana ɓanna, kana cin ta da ɓanna, an hana, ba wai dukiyar wani ba. An gane ku? Kai kawo min guru 10 na kaza, ka fasa guda baka ce ba, ka bar shi nan, ka saya wanda za ka iya ci ya lalace ko? Hatta akal mali nafsihi bil batil, hatta cin dukiyar kanka da ɓanna. Ka aurar da 'ya'yanka, sai a rinka liƙin dollars, ba ma naira ba, dala. Naira ma ana liƙa kuma ana rawa ana tattaka ta kamar kana cin ta ne da ɓanna, shi ma haramun ne. Wa infaquhu fil ma'asi, shine ka sanya dukiya ta hanyar saɓon Allah, kamar ka ci dukiyar ne ta hanyar ɓanna. Wa akaluha bil haqqi, haka nan da cinta bil haqqi, babu ƙaƙƙabtawa, kai ta cinta babu ta hanyar almubazzaranci. Ai infaqaha fi da'a alwajiba, ana son ka ciyar da ita a cikin da'a ta hanyar da ya dace, wal manduba, ta hanyar da ake so. Suma bayyana hukumu qatlin nafs, sannan Allah ta'ala ya bayyana mana hukuncin kisan kai.
Wa qala, Allah ya ce, wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kawunanku, birtikabi ma yu'addi ila hilakiha, shine ku bi hanyar da zai zama sanadiyar halakar ɗan uwanka, bi an kana fi dunya wal akhirah hilakiha, aya kana fi dunya wal akhirah, ta abin da zai kasance ka ɗauki zunubansa duniya da lahira. Ruwaya, an ruwaito hadisi, an Abi Huraira, daga Aba Huraira, qala, ya ce, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare sa ya ce, man taraddi min habalin faqatala nafsahu, duk wanda ya hau saman dutse, ko taraddi min jabalin, na ce habalin, ko man taraddi min jabalin, wanda ya hau saman dutse ya gangaro ya kashe kai nai, in ji manzon Allah, fa huwa finnar, dan wuta ne, wuta za a kai shi. Kada mutum ya ga talauci ya mai yawa ya sa igiya ya hangin kai ne, wai ya ga Indiyawa na yi, wuta zai na nari jahannama, yana gangarawa ne cikin wutar jahannama. Wato wani hadisi, idan mutum ya hau saman dutse mai nisa ya gangaro ya faɗo ya mutu, irin kwatankwacin dutsen za a yi mai cikin wutar jahannama. Abinda a aiki ne kawai azaba tai, yana hawa yana faɗuwa, yana hawa yana faɗuwa cikin wuta, sai a yi wuta ƙasa, yana sama ya faɗo cikin wuta, a sake ɗora shi, mala'iku ya sake gangarowa. Aikin kenan, ba shiga aljanna forever, in ji manzon Allah, khalidan fiha mukhallidan fiha abadan abadan, zai dawama a wuta haka nan har abada. Wa man ta'asi saman faqatala nafsuhu fasammahu fi yadihi yatahasahu fi nari jahannama khalidan fiha abadan abadan. Haka wanda ya ɗauki mashi ya daka ga ciki nai, haka zai tashi da mashi ranar alkiyama yana ta daka ma ciki ne abadan abadan abadan, in ji manzon Allah. Da wanda ya daka wa kansa wuka ya kashe kansa da kansa. Wa man tahassi shine khalidan fiha, ko yake cewa abadan abadan. Wa man qatala nafsahu bi hadidatin, wanda ya kashe kanshi da wani ƙarfe, fa huwa yatajawwa biha fi batni, zai tashi yana daka ma kansa wannan karfen a cikin sa, fi nari jahannama, a cikin wutar jahannama, khalidan fiha abadan, zai dawwama a cikin wutar jahannama har abada. To wa idza harrama alal insan, idan an haramta ma mutum kansa da kansa, an yi sabbiba qatala nafsahu, ya zama sanadiyar kashe kai ne da kai ne, fa nafsu gairi min babi aula. Ashe kashe wani da ba shi ba ma shi ya cancanta ya kiyaye. Idan ka kashe kanka wuta kai, to ina ka kashe wani? Ina fata an fahimta. Idan za ka kashe kanka ka je wuta baka tsira ba, to ina in ka kashe wani? Shi ne abin da ake nuhi. Kaga yanzu kamar yadda guguwar siyasa yake son kaɗawa, sai ka ji an ce sai ne ko ƙahon katako ko a wazon ƙarhe, sai ne ko ƙahon katako ko a wazon ƙarhe. Ɗan uwanka musulmi ala siyasatin, ka ce ai mai awazun ƙarhe. Ka taɓa ganin awazun ƙarhe? Ko ka taɓa ganin ko ƙara ƙahon katako? Ma'ana ana wa'ana za ka yi mai ƙafa ɗaya kenan, ya rinka tafiya da ƙafan katako. Allah ya kare mu. Musulmi su ji tsoron Allah. Inna Allah, haƙiƙa Allah, kana bikum rahima, ya kasance game da ku cikin abubuwan da yake hana ku mai jin ƙai ne, ai jin ƙai ne gare ku, hana ku kashe kawunan ku. Sai Allah ya hana ku kashe kanku, da an gara ma sai ya ƙyale ku ku ta kashe kanku, ina ruwan Allah? Amma jin ƙai ne yake yi gare ku, ya sanya muku wayannan dokoki da hana kashe ƴan uwanku Waqiba bayanil ahkam, sai Allah ya biyo da menene sakamakon wannan hukunci. Wa man yaf'al zalika.
ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا.
In tajtanibu.
إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم من سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما.
Barakallah. Na ga alamomin tsayi, nan ne za mu tsaya. Allah ta'ala ce man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata haka, ai mana ha anhu, abin da an kai hani na kisan kai, ya kashe kai ne da gangan da gangan, ko ya kashe wani da gangan da gangan, shine udwanan, yayi haka don tsallake iyakokin Allah, ya bar halas, wa zulman, da zalunci, fa sawfa nuslihi nara. Allah ya ce wannan da sannu za mu shigar da shi wuta, ya tariqu fiha, ya ƙone a ciki, wa kana zalika ala Allah yasira. Wannan ya kasance ga Allah abu ne mai tsananin sauƙi. In tajtanibu kaba'ira, al'umma Annabi Muhammad aka yi ma wannan baiwa, banda sauran al'ummomi. In kun ka nisanci manya-manyan zunubai, in ji Allah, nukaffir ankum sayyi'atikum, duk ɗan ƙaramin zunubi sai mu kankare muku, ba sai kun yi istighfari ba. In kan nemi kan nisanci babban zunubi irin zina, luwaɗi, zalunci, sata, kisan kai, 419, to ɗan ƙaramin zunubi wanda ka kalli mace na haramun bisa ga kuskure, ka ɗan ƴan lagau bisa ga kuskure, nukaffir ankum sayyi'atikum, Allah ya ce sai mu kankare muku ƙananan zunubanku. Menene in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu? In kun nisanci manya-manyan zunubai da mun ka hane ku, wa hiya, sune ma warada alaiha wa idun, wanda gargaɗi na hani ya tabbata a kansu, kal qatl, kamar kisan kai, wa zina, da zina, wa sarqati, da sata. Wa an Ibn Abbas, an karɓo hadisi daga Abdullahi dan Abbas, hiya, sune anna 700, ya ce sun kai 700, manya-manyan zunubai sun kai 700, inji Abdullahi dan Abbas. Dangogin zina, kisan kai, sata, luwaɗi, ƙwace, fashi da makami, kun gane ko, 419, sun kai 700, aqrabu, kusan ko fiye da kusa da haka. In kun nisance su, nukaffir ankum sayyi'atikum, za mu kankare muku zunubanku ƙanana, as-saga'ir, bida'at, da da'an nan da kuka yi ga Allah, wa nudkhilakum mudkhalan karima, Allah ce sai mu shigar da ku mashiga ta karamci, gidan aljanna. Allah ka shigar da mu mashiga ta karamci. Allah ka shigar da mu aljanna. Yadda muka tsaya a ƙarshen wannan aya da ke magana shiga aljanna, Allah ya sa ƙarshen rayuwarmu ga shiga gidan aljanna. Allah ka shigar da babanmu gidan aljanna da sauran babanninmu baki ɗaya wanda muka rasa a daren jiya. Muna buƙatar idan mun ji akwai tambayoyi, ba tambayoyi, to malam ya daɗa sa mana waton Alhaji Yahaya Ibrahim DPR cikin addu'a, wanda ya gina wannan masallaci da islamiyya, da kuma wannan dattijo namu da Allah ta'ala ya karɓi rayuwarsa a daren jiya, da sauran mamatanmu baki ɗaya. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta musu. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya gafarta mana zunubanmu baki ɗaya. Sai mu yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malami mana addu'a.
Insha Allah, Allah saka mana ai sallati. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah saka ma da alheri, ya baka lafiya ka da larama ka, ya ƙara buɗa ma basira. Allah ubangi ya gafarta mana, gafarta ma iyayenmu. Babanmu da ya rasu jiya, Allah ubangi ya gafarta mai, shi mai rahama. Allah haɗa shi da aljanna. Allah shi yahi mai kurakurai ne, Allah shi mai afuwa, Allah shi gafarta mai, shi mai rahama ya Allah. Allah shi baka iko amsawa. Masu midiyan mu, Allah Ubangiji ya ƙara musu lafiya, ya ƙara ma dukiyarsu lafiya a albarka, da iyayen su gafarta musu. Wanda ya gina mana wanga masallaci, Allah ya gafarta ma iyaye ne, ya shirya mai caca ne, ya ba shi albarka ga dukiya tai, Allah ba shi lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya. Allah gina mai ɗaki cikin aljanna. Mu masu saurare, Allah shi gafarta mana, gafarta ma iyayenmu da waɗanda a waje, Allah ya gafarta musu. Ƙasarmu Allah ya ba mu zama lafiya gare ta. Sarkin musulmi Allah shi ba shi lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya. Allah ban ya ƙara yi mai jagora. Shugabanninmu Allah kashi ba su dubara kansu, Allah shi musu jagora. Allah ya tsare mu na ƙasarmu. Allah shi muna rahama cikin wanga wata. Allah ya ɗawaita mu cikin wanga wata. Allah ya ga tausayin mu cikin wanga wata. Allah shi gafarta mana. Allah shi amshi azumin mu da mun kai ya Allah, da sallolin mu da mun kai, ibadodin mu da mun kai ya Allah, ka gafarta mana, kai mun da ka amshi wannan abubuwa ayyukan namu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.